Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na huɗu, wannan takaitacce kenan. Rayyana ta sake mata murmushi ta ce, "To na ji, Salaha." Saliha ta yi dariya ta ce, "To ko kefa?" To shi kenan, a littafi da ya gabata, wato kashi na uku, inda muka kwana kenan. Littafin da ya samu rubutowa daga Bili Gero, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, nake cewa mu je zuwa domin jin yadda zai kasance a cikin littafin Ba zan bar shi ba, kashi na huɗu. Wannan takaitacce kenan. Wace gari duk gidan Rayyana ce ta gyara shi, wajen shi da cikin shi, duk da girman shi, wurin faka motoci sai da ta gyara ko ina yayi haske. Inda ta je don ta yi Baba Hurera aikin abinci, ta ce, "Haba Rayyana, yau fa kin yi aiki da yawa, ki je ki huta mana, ai lokacin ki ƙarami ne, Juma'a ce." Ta ce, "Baba, bari kawai na taya ki." "Je ki, ai saura kaɗan ne na ƙarisa. Allah ya miki albarka, kin ji?" Cewar Baba Hurera. Murmushi Rayyana ta yi ta fice daga kici, ta je kicin, ta je ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa inna ne ta yi mata su. Ya yi matuƙar yi mata kyau, tamkar ba tashin ƙauye ba, kan yanda suka yi ɗas a jikinta kayan ɗin. Kur'ani ta ɗauko ta fara karatu cikin Suratul Kahfi a daidai ɗakin inna. Ba ita kaɗai ba ne, duk da ba kwana take a ciki ba saboda tsoro. Tun daga kan gate Muhammad ya shigo gidan yake karewa ko ina kallo, ganin yadda gidan ya haske kyau. Very neat, ba wai don ba a share gurin ba ne, a'a, sai dai ganin yau dai sharan da aka yi masa na daban ne da na kullum. Ya faka motarsa ya fito cikin tafiyarsa na ƙasaita, ya iso gidan yana duba agogon hannunsa. Inna ya samu a falo ta miƙe ƙafafu da carbi, yana jin sautin salati na fita a bakinta. Murmushi ya haɗi da sallama. Kin amsawa ta yi, wani kallon masifa kawai ta watsa mai ta ce, "Idan ka san yau ma tambaɗa ce ta kawo ka, ka bar min gida." Murmushi kawai yayi, ya ƙariso falo tare da ajiye ledar hannunsa gefen ta, ya kalle ta ya ce, "Ni abinci na zo ci." Inna bata kula shi ba, sai hannu da ta kai ta buɗe ledojin da ya ajiye. 'Ya'yan fruit ne da gasasshen naman rago, sai kuma gasasshiyar kullin hanta a gefe. Lokaci ɗaya ta washe baki ta ce, "Sannu da zuwa mai gida, Allah ya maka albarka, ya kuma nuna min aurenka." Daga haka ta kwala wa Rayyanat kira. Da hanzari ta fito daga ɗaki, tana ganin Muhammad ta rage saurin da take. Inna ta washe baki har lokacin ta ce, "Zo ‘yar albarka, ki kai ma Hurera ‘ya'yan itacen nan ta yayyanka mana, daga nan ki biyo ma mai gidana da abincinsa idan an kammala." Ta ce to. Ta karɓi ledan fruit ɗin wacce sai a lokacin ta gaishe shi, wadda yake binta da harara tun shigowarta. Ba yabo ba fallasa ya amsa mata gaisuwarta. Rayana ce ta yanka 'ya'yan itatuwan nan da kanta, ta haɗo komai har da abincin Muhammad da inna ta ce ta kawo ta ajiye ta wuce. Inna sai albarka take sa mata. Ta dubi Muhammad, washe baki ta har lokacin ta ce, "Ɗan albarkan nan, ina son mu yi magana da kai a game da yarinyar nan. Ashe iya firamare kawai ta, sai jiya nake ji a bakin Saliha. To a binciko mini makaranta mai kyau mai tsada, Kabiru ya biya a saka ta. Idan ya so duk safiya za a riƙa zuwa ana ka riƙa zuwa kana kaita, Nasir kuma ya riƙa zuwa yana ɗauko ta in an tashi." Murmushi yayi domin jin zancen inna inda ta faɗa kamar saɓo ne ai, idan har ma sai an yi istighfari a wannan zance. A ran shi kuwa a haɗe ya shafo sajin fuskar shi. Wai sai an yi istighfari. A cikin ran shi haɗi da shafo sajin fuskar sai yana kallon ta har lokacin murmushi ne a leɓɓan sai ce, "Yanzu dai duk yawancin karatun nan dai an fara jarabawar second time, ki bari idan shekara ya zagayo sai zai fi." Inna ta shiru tana kallon sa sai ta ce, "Muhammadu, idan shekara ta zagayo, kar fa ka manta da zancen nan, dan dai kawai ina so na ga Rayyana ta yi karatu kamar kowa ne, idan tana da haƙuri sosai ina jin," in ji Saliha, "tana da ƙoƙari kuma." Ya yi murmushi ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce amin. Ya jawo abinci ya fara ci. Ƙarfe 2:30 Rayyana tana zaune kan kafet ta gama sallah tana addu'o'i. Inna ta shigo ɗakin, hannunta yana ɗauke da plate, ɗayan ‘ya'yan itace ne, ɗayan kuma wai da aka yi yanka, ɗayan plate naman rago ne, hanta ne ta ajiye tare da faɗin, "Rayyana, Ke da na ce ki ci abinci tun ɗazu, ashe ba ki ci ba sai yanzu da na fito na ga komai inda na bar shi. Ta ce, yanzu dama zan tashi idan na gama sallar nan. To ai kin gama sallar, tashi mu je ki ci abinci a gaban idona, dan na fahimci halin ki baki son cin abinci. Babu yadda Rayyana ta iya, ta tashi ta ninke sallayar da guntun murmushi a fuskanta. Ita a gaskiya tana jin daɗin yadda in nake kula da ita. Falo suka je, in ta kunna musu kallo, tana cin abinci suna kallo cike da nishaɗi. Washe gari ranar ta kasance Asabar. Washe gari ya kasance Asabar, suna hira. Bayan sun gama, tana shirinta na tafiya Islamiyya da hijabinta sky blue wadda ya kasance har ƙasa da safa duka kalar hijabinta da niƙabinta ta ɗaura a fuskanta, inda ta ɗauko jakarta na Islamiyya riƙe a hannunta. Sannan ta nufi ɗakin Inna, ta yi mata sai ta dawo. Inna ta ce, to a dawo lafiya yar albarka. Fiskan shi wasai, wai fuskar ta wasai, ta fito daga ɗakin, ta sa takalmi, ta rufe fuskar ta da niqab, sannan ta fita. Da kafa take tafiya don zuwa makaranta. Babu nisa daga makarantar zuwa gida, saman layin su ne. Yawanci duk gidajen masu hannu da shuni na wannan layin ɗin a nan suke. Wurin ya kasance is very silent. Yau ɗin ma kamar kullum, a zaune ta gan shi a gaban ƙatoton gidan nan wanda yake kusa da su kamar yadda aka saba. Sai dai a yau ba shi ɗaya ba ne, da shi da wani ne. Binta ya da kallo kamar koyaushe, inda ta wuce su da sauri tana harɗewa. Ta rasa dalilin wannan kallo da mutumin nan yake mata kullum in za ta je makaranta. Ita dai fuskanta a rufe yake koyaushe. Tsaki ta ja tana tunani kila hanya ne za ta canza kawai, domin a rayuwarta ta tsani mahayan kallo. Har aka tashi daga makaranta ba ta da wani walwala. Littattafanta kawai suna nan ta zuba a jakanta, sannan ta sakale a hannunta. Ƙur'aninta ma yana nan a rungume a ƙirjinta. Sannan ta yi sallama da ƙawayenta da suka fara sabawa cikin ajinsu, ta fito ta kama hanyar gida da sauri, domin kuwa ƙarfe 6 suke tashi. A zaune take inda ta samu mutumin ɗazu. Har yanzu dai a wannan karo shi kaɗai ne. Tsallakawa ta yi gefe guda ko ta ci gaba da tafiyanta ɗaya side ɗin. Sai dai hakan dai ta yi nisa ne ta juyo domin ganin kowa yana kallon ta. Zuciyarta ne kusa shigewa ƙirjinta ganin biyo ta da yake yi. Ƙara sauri ta yi, gabanta na faɗuwa, babu alamar mutum a layin ɗin. Duk saurinta ya kusancin mata, hakan ya sa ta kwasa a guje. Minti 5 ba a yi ba ta isa gida da gudu. Har lokacin kuka da ta fashe da shi, mai gadi ke tambayar ta me ya faru. Bata saurare shi ba, ta yi ƙofar shiga falo da gudu. Nan suka ci karo da Muhammadu wadda ke tsaye yana juya makullin motarsa alamar zai tafi. Suna magana da Inna, wadda ya sa Rayyana ta sa ihu, ya koma baya da sauri lokaci guda ya ture ta, ta faɗi wurin, inda Inna ta miƙe da sauri ta ƙariso bakin ƙofa tana salati tare da tambayar ta me ya faru. Rayyana na mai da numfashi ta fashe da kuka. Inna ta ruɗe, ita ma ta sa kuka ta zube gabanta tana rarrashin ta. Baba Hurera ne take tambayar su lafiya. Mai gadi ne ya taho da sauri yake tambayar su me ya faru. Muhammad dan takaici ya koma gefe ya tsaya cikin kuka. In nake kallon mai gadi da Baba Hurera ta ce, ban ma san me yasa ta kuka ba. Baba Hurera take tambayar ta me ya faru. Da ƙyar ta iya tsaye da kukanta take bayani, muryar ta na rawa, take cewa wani mutum ne yake kallo na kullum, yau ya tashi ya biyo ni. Shine fa nake sauri ya kama sauri na kwashi gudu, shi ma ya biyo ni. Ta ƙarashe magana da matsanancin kuka, ya juya ya fice daga falo. Mai gadi ya biyo shi. Lokaci guda ta tsoke fuska, ta miƙe ta share hawaye tana hosi, don dan gidan uban waye da zai rinka biyo ki da gudu? Hurera, ɗauko mini gelena nan. Hurera ta ce, haba, ba ga su Muhammadu sun fita ba? Inna ta ce, da Allah ki bani mayafi na na zaina masa rashin mutunci. Hurera ta ɗauko mata gilanta ta bata, ta fisge ta fice daga falo tamkar za ta tashi sama. Bakin gate suka haɗu da Muhammad da mai gadi, inda Muhammad ya ce, ina zaki kuma Inna? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, kun nemo min ɗan iskan ne? Nemo shi zan yi mana, babu kowa a waje na duba. Ita dai ba ƙauye ya ce kawai da za ta je za ta ga mutane ta ɗaga wa mutane hankali. Ƙila ma harkan gabansa kawai yake ta zata ita da ita yake, shine kawai ta taro mutane hankali. Tsiyan ƴan ƙauye fa kenan fa. Wannan kenan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba. Cikin gida suka koma tun da dai ba a ga wadda ake nema ba. Inna sai masifa take kamar wacce ta samu wadda ake nema a gabanta. Muhammad da takaici ya ishe shi ya bar gidan. Inna ne ta rarrashi Rayyana ta yi shiru, inda ta ja ta ɗaki, hijabi da safa ta cire, ta nemi guri za ta kwanta saboda jikinta bai daina rawar tsoro ba. Inna ne ta shigo riƙe da kofin fura.
Bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar da ta shanye shi ta tas. Har dare Rayyanat bata sake kamar kullum ba, tunanin gobe take idan za ta je Islamiya. Nasir ya shigo da sallamarsa, sun gaisa da Inna take bashi labarin abin da yake faruwa da Rayyanat a ɗazu. Ya kalli Rayyanat da kulawa ya ce, Bai miki komai ba ko?" Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, "Bai min ba, na san dai gobe ma idan zan fita sai ya bi ni, don kullum sai na gan shi in zan tafi." In ta ƙarishe tana magana tamkar za ta yi kuka. Nasir ya nisa ya ce, "Da safe ma yana binki ne ko kuma yaya?" Ta ce, "A'a, da yamma ne kawai." "To shikenan, da yamma zan zo, za ki ci gaba da tafiyar ki, kar ki ji tsoron komai, zan kasance ina biye da ke har na ga yadda abin yake, kin ji ko?" A sanye ta gyaɗa masa kai. Inna ta ce, "Ko ma wani ɗan iska ne, gobe za mu kwashe ta da ni da shi." Nasir ya ce, "Ba fa girman ki ba ne inna, ki bar ni, ni zan duba in gani. Yau shi girman sa ne da zai rinka biyo mini yarinya karama haka, duk zai biya tayar mata da hankali baki ɗaya, yau ta rasa sukuni. Ai inna, ina gani ba zai wuci irin yan iskan unguwan nan ba ne da ba su da aikin yi sai zaman banza." Inna ne ta tsuke fuska ta ce, "To Rayyanat ba za ta yi komai da shi ba, idan haka ya kama gaban shi tun wuri." Nasir ya yi murmushi ya juya ya sauya wata hiran suka ci gaba. Sanyin nake tambayar shi, "Wai ina yar banzan yarinyar nan Fatima ta shige ne? Na daina jin ɗuriyarta." Ya shafi kansa da murmushi sannan ya ce, "Ai Firiti ta jima ba ta jin daɗi saboda laulayin da take fama da shi." Daɗi inna ta ji sosai, inda har sai da ta tashi ta taka rawa. Ta kusa samun jika mai kama kunne kenan, wai ta kusa samun mai kama mata kunne. Ta ce, "Ai dai bari shi, bar shi kawai, kuma dan banzan nan ya zo yana yi wa mutane rashin kunya, shi ba son aure yake yi ba, bare shi ma in ga abin da zai haifa kafin na bar duniya." Cikin taka rawa ne fa inna take wannan magana. Rayyanat banda dariya ba abin da take yi, dan rawar da inna take yi ya bata dariya sosai. Washe gari da yamma Rayyanan ne ta je ta dawo bata haɗu da shi ba, inda ta shigo gida da Nasir. Inna na ganin su take tambaya, "An ga mutumin?" Nasir ya ce, "Ba mu haɗu da kowa ba, sai dai wasu masu zama a gurin." Dogon tsaki Muhammad da yake kishingiɗe ya ce, "Inna, me yasa kike biye wa bagidajiyar yarinyar nan ne? Wai dan Allah inna, me yasa kike biye ma yarinyar nan ne bagidajiya kawai? Mutane suna harkan gaban su ta ce wai an biyo ta. In miji take nema ta je can ƙauyen su mana ta samo irin ta, ba wai ta zo nan tana fakewa da wani ya biyo ta ba. Wani kidahumi ne ma zai tsaya zai damu da wannan yarinya a ɓata lokacinsa?" Maganar Muhammad ta yi wa Rayyanat baki kirin da ranta, duk yanda ta so ta ɓoye hawayenta ya gagara, akan kumatunta suka zubo. Ta yi saurin sharewa ta yi ɗaki. Muhammad da ke kallon ta cikin ɓacin rai sai a lokacin ya kauda idonsa ya mai da su gun inna da take surfa masa masifa kan ya fita harkar Rayyanat, inda ta fara faɗin, "Zan haɗa ka da ubanka Kabiru idan baka fita harkar ta ba wallahi." Nasir ne yake bata haƙuri saboda shi da Baba Hurere da suke aiki ne ta jiyo faɗan su ta fito. Muhammad dai barin gidan yayi da haushin inna da yake ji da take fifita Rayyana akan shi har take sa uban shi a ciki. Kwana 2 kenan bai zo gidan ba. Inna babu inda inna bata damu ba, harkan gabanta ma take yi, ta ma manta da shi. Rayyana ce a bayan gida ta gama wankin kayanta tana da inna inda ta shanya, wacce sai shirce zuwan zannuwan kawai take yi tana shanyawa. "Wai dan Allah ke wanki kika zo kina ta yi a nan, ke da daki tafi Islamiya?" "Ai na kammala, yanzu zan je na shirya." "To maza, amma da Allah ki daina wankin nan, na sha gaya miki akwai mai mana wanki da nawa da naki duk, ki daina wankewa. Idan suka taru ki faɗa mini kawai, ki haɗa su na bawa Abu mai wanki ya wanke mana, kin ji?" Rayyana ta gyaɗa mata kai ta washe baki ta ce, "To yar albarka, yi maza ki shirya ki tafi makaranta." Take cike da fargaba take, don yanzu bata cire tsammanin ma za ta ga wadda ke bibiyar ta ba. Gashi yanzu Nasir ya yi tafiya, bare kuma ya raka ta yadda ya saba mata a kwana biyun nan da suka wuce. Da sauri take tafiya tana har haɗe ƙafafu alamar ana binta a baya, dama har sautin tafiya take ji. Tsananin tsoro ne yasa bata iya juyowa ba, sai ma da dukawa da ta yi za ta kwashi takalminta ta banka gudu. Ta ji an mata sallama cikin murya mai mugun taushi da sanyi da nutsuwa, da sanyaya nutsuwa ga duk wanda ya ji. Hakan ya sa ta fasa abin da ta yi niyyar yi, sai dai cike da ɓacin rai ta miƙe don ganin wadda ke mata magana, wadda ke takura wa rayuwarta. Murmushi ya sakar mata.
Duk da ba ganin fuskar shi take ba, kasancewar niqab ɗin da ke sanye a fuskarta. Kan ya ce komai ta buga mai uban tsaki ta ce, "Lafiya kake faman bibiyar rayuwata?" Murmushi ya sakar mata, ya kai hannu cike da nutsuwa ya shafi sumar kanshi ya ce, "Saboda ina son ki ne fa nake miki magana." Kawai tsaki ta ƙara ja ta wuce ta bar shi. Bai bi ta ba, tsayuwa ya yi inda yake ƙare mata kallo. Ya sa hannunsa a ƙirji yana kallon ta har ta ɓace masa. Juyo wanda zai yi suka yi ido huɗu da Man da ke masa wani mugun kallo na tsana. Ya ce, "Amma ka bani kunya wallahi. Kai yanzu baka ga abin bi har ka ga abin bibiya a nan, sai wannan abar zaka bi?" Man kenan. Wannan sai abar yarinyar da ta kowane ɓangare ta amsa sunanta, ta isa a kira ta mace, mace har mace, ga nutsuwa da kamala. Tsaki ya ja ya ce, "Ga dukkan alamu ka fara shaye-shaye, shi yasa kake ganin abu a baibai." Ya tafi ya bar shi kamar wadda zai tashi sama. Gidan inna ya nufa, inda ya samu inna da baba a zaune a tsakiyar gida suna hira. Ya gaishe da su. Baba Hurera ce kaɗai ta amsa gaisuwar shi. Inna da ke hararen shi ganin zai shige mata ɗaki ta ce, "Me kuma zaka min a ɗaki bayan duka gamunan a waje?" Baba Hurera ta ce, Ko dai inna, mai gidan ne, mai gidan naki ne fa. Kiya dai tashi ku je ciki ki ji da me ya zo. Na san dai ba abin da ya zo da shi face tambaɗa da iya shege. Kwana biyun nan da baka zo ba ma na ji ni sakat kamar an cire mini ƙaya." Kujeran zaman mata na gaman ya jawo, wacce inna take zaune akan take zaune in za ta yi wasu abubuwa, wadda ya sa farin hankicif ya share, sannan ya zauna ya fuskanci inna ɗauke da murmushi a fuskan shi ya ce, "Ashe inna kenan. Inna, in na mutu kin huta da ni kenan." Zaro ido ta ce, "To me ya kawo zancen mutuwa kuma ana zaune kalau? Inna, ke fa kika ce kina jin daɗi da ban zo ba kwana biyun nan." "Yo, dan na ce haka Muhammadu? Ba fa na yi maka fatan mutuwa ba ne. Ni da nake son ganin 'ya'yanka kafin na bar duniya tukunna ma, wai kai dan ubanka yaushe za ka yi aure ne tukunna? Kullum kana ta mana yawo da hankali, ba ka son a yi zancen aure. Ka gaya mini idan kana fama da rashin lafiya ne, na je na san inda zan fara nemo maka magani." Sajin fiskan shi ya shafa yana kallon inna, wadda har lokacin da murmushi a fiskansa ya ce, "Inna, me kika dafa yau?" "Ban sani ba, ina maka magana kana kawo min wani zance. Oh ni Hajara. Muhammadu, ko dai aljana ce ta aure ka ne? Ana zancen aure ka canza da wata magana." Ta ƙarishe cikin kuka irin na tsofaffi. Nan Muhammad ya kalle ta da kulawa ya ce, "Kin sani fa inna, kin san na tsani na ga kina kuka. In dai aure ne na kusa yi ba da jima ba insha Allah." Kai ku zo ku ga farin ciki a gun inna har da rawanta tana masa, tana yi wa Man wani irin yanayi cikin farin ciki wadda ya sa ya tashi ya je zuwa ɗaki sai zuba kawai tana sa masa albarka, yayin da Baba Hurera ta bi su da kallo tana dariya. Har lokacin inna rawa take, shi ko sai murmushi yake, yana son koyaushe ya ga inna da farin ciki. Tana cikin farin ciki ba kaɗan ba, tana yi wa Man kari akan farin cikin da take ciki yau. Ta ja shi zuwa ɗaki sai zuba sa masa albarka take, yayin da sai murmushi yake yi don yana so ya ganta a farin ciki. Inna da kanta ta kawo masa abinci, wacce irin wannan yinin wannan ranar da farin ciki ya yi shi. Ƙarfe 6:05 na yammaci Rayyanat ta shigo gida, ta dawo daga makaranta. Ta samu Man a kwance akan three-seater, ba bacci yake ba, idonsa a rufe, a tsaye kawai. Tsayuwa ta yi tare da yaye niƙabin fuskarta tana masa kallo mai cike da tsana. Taraf idonsa suka haɗu, ta yi saurin kau da kanta tare da gaida shi ba tare da ta damu da ya amsa ko kar ya amsa ba. Ta yi ficewarta zuwa cikin ɗakinta. Da sauri ya tashi ya bi ta, binciko hannunta ya da ƙarfi sai da jikinsu ya haɗu, sai kuma ya yi saurin ture ta daga jikin shi, ya nuna ta da yatsa tare da faɗin, "Ba na yi miki wani akan wannan ɗan iskan kallon da kike min ba? Ina mai gaya miki, duk ranar da na ƙara kama ki kina min irin wannan kallo na kallo ko na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Don ubanki in nisa anki ne ko abokin wasar ki zamu je zama zama ɗaya." Take ƙwalla ta ciko a idon Rayyana saboda jin zafin zagin da ya mata. Ta ɗago tana kallon shi, shi ma kallon ta yake, har hawaye suka fara saukowa a hankali kan kumatunta. Ya watsa mata kallo sannan ya bar ɗakin.
Share hawayenta ta yi, sannan ta ajiye jakarta, ta cire hijabi da safanta, ta kai su muhallinsu. Zamanta ta yi a ɗaki sai da ta tabbatar ya bar gidan ta fito ta je ɗakin Inna, wacce tana ganin ta ta washe baki tana tarbanta da murna, zaka ce ta kwana bata ganta ba ne. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, Muhammad ne zaune a ofishinsa yana waya kan cewa a bashi izini ya shigo. Ya ajiye wayar. Ba da jimawa ba aka turo ƙofa, ya kafe wanda ya shigo da ido har ya zauna. Hannu suka ba wa juna suka gaisa, sannan wanda ya shigo ke cewa, "Man, magana na zo mu yi mai muhimmanci, don Allah kar ka yi mini shirme, man." Man da yake zingine limshe idonsa tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Ina jin ka." Kallon sa da kyau ya ce, "Akan wannan yarinyar da nake bibiya idan za ta tafi Islamiya, ashe ma ka santa?" Da sauri ya buɗe idonsa inda suke rufe ce, "Aka ce maka na santa? Waye san waye gaya maka haka?" "No, babu wanda ya ce, kawai dai ni na ga hakan ne saboda kullum a gidan Inna nake ganin ta tana shiga, haka kuma gidan take fitowa. To ban santa ba, ni ganin ta dai kawai nake a gidan." A sanye mutumin ya ce, "To na ji, ganinta kawai da nake a haka, ni ma yadda ka ganta ganinta nake so nake kawai ka taimaka min ka min jagora mu je, ko yarinyar za ta kula ni. Dama wallahi nayi nayi ta kula ni taƙi, gashi kuma da gaske nake santa." Man wanda tun fara zancensa yake masa kallon kataɓu ya ja tsaki tare da girgiza kansa ya ce, "Tabbas Munir, a halin yanzu na gama tabbatar da cewa shaye-shaye kake yi, amma ya taɓa kanka, ka cuci kanka, ka cuci iyayenka da tarbiyyar da suka ma." Cikin damuwa Munir ya ce, "Wai man, me haka ne? Duk cikin abokanka, cikin abokanmu ka fi kowa sanin halina, banda yanzu ma da ka sauya halayyarka, kai ma na fi kowa sanin halinka, banda yanzu da ka sauya. Ni fa Mr. Man, ka fice min daga ofishina idan har abin da ya kaga kenan. Man, na ce ka fice min daga ofis, please ka fahimta mana, ka fice." Cikin ɓacin rai Munir ma ya tashi ya fita ya bar Muhammad da ke juyi a hankali kan kujerarsa. Ya ja tsaki ya ce, "Na rasa ma wani irin ƙwaya Munir yake sha da zai sauya masa tunani baki ɗaya ya faɗa son wannan abar, har ma wani yake cewa na masa jagora, sai ka ce ɗan makauniya ne shi ko ɗan makaho. To, Bili Gero, ba zan bar shi ba." Munir ne ya kasance yaro ne kyakkyawa mai matuƙar mutunci da kamala, yaro ne mai girmama manyansa wadda ya kasance mai tausayi, mai tausayin talakawa. Ya taso ne ya samu iyayen shi da son taimakon talakawa, duk da irin kuɗin da suke da shi ba sa wulaƙanci ko kaɗan. Hasali ma gidan su Munir gida ne wadda koyaushe za ka samu jama'a da dama wadda suke ba da taimako. Su biyar ne a gun iyayensu, shine na farko, sai kuma Hamid, sai Hashim, sai Hafsat, sai ‘yar autarsu Safiyat. Munir ya jima yana so ya aure, bai samu mace mai hankalin da ta kwanta mai ba sai akan Rayyanat. Ko da kuskure bai taɓa ganin fuskanta ba. Amma karo na farko da ya fara ganin ta ya ji ta kwanta masa a rai, yau kuma ya ji a ransa irin matar da yake so ya aura kenan. Ranar Alhamis babu Islamiyya, hakan yasa tana zaune tana bitar littattafanta, ita kaɗai ce a falo, tana karantawa da Larabci tana fassarawa da Hausa tamkar tana gaban malami yanda ta taƙarƙare take karatu. Ba komai yasa ta zo falo take karatu ba sai dan Inna ta fita unguwa, Baba Hurera tana kicin, gashi Inna ta ce za a kawo sako, shi yasa ta zo falo ta zauna dan kar wadda Inna ta ce zai kawo sako ya zo ba basu ji ba. Rayyanat yarinya ce mai tattara hankalinta baki ɗaya kan abin da ta sa a gaba, hakan yasa bata san da shigowar Muhammad ba, duk da sallaman da ya ganin mutum kawai ta yi a kanta. A tsorace ta sa ihu haɗi da jefar da littattafan da ke hannunta. Ta kwasa da gudu, ya dakatar da ita cikin tsawa, sai kawai ta fashe da kuka tana kallon shi. Wai wannan wace irin iya yi ne? Sannan da ya magana ta gane waye. Nan kawai kai tsaye ta haɗa gidan sama da na ƙasa ta share hawayen fuskarta. Muhammad ya ja tsaki yana tsaye yana kallonta. Kallonta kawai yake yi a yanayin da take ciki, hannunsa na aljihun wandonsa. Ciki ciki ta gaida shi, ta duka ta kwashi littattafanta ta wuce ɗakinta, sannan ta nufi kicin daidai lokacin da Baba Hurera ta shigo ta ƙofar baya duk a ruɗe ta ce, "Riyanat, ba ke ce na ji kina ihu ba kamar wata ƙaramar yarinya?" Ba ta fuska ta ce, "Ni ce baba, ba wannan ne ya shigo ban sani ba, kawai na gan shi ya zo ya tsorata ni." Baba Hurera ta ce, "Waye kuma wannan ɗin?" "Wannan mana," Riyana ta ce, "wannan ɗin mana da ke zuwa gun Inna kullum."
Baba Hurera dai bata gane ba sai da ta shiga falo don ta gane wa idonta. Tana ganin Muhammad ta washe baki ta ce, "Ayyo, wai Muhammadu kai ne Rayyana ke cewa wannan ɗin nan? Sai duk ban gane ba, shine na ce bara dai na fito na ga waye." Murmushi ya sakar mata tare da gaida ta ce, "Inna na shi inna fa na shiga ɗaki ban same ta ba." Baba Hurera har lokacin da murmushi a fuskanta ta ce, "Ta fita nan gidan, ta fita ne ita da Nasiru, amma ba za ta jima ba, za ta duba Fatima ne da jiki yake mata ciwo." "To baba, a ce da wannan yarinyar ta kamin abinci." Baba Hurera ta ce to, sannan ta koma kicin inda ta sanar da Rayyanat. Tun daga ƙofar kicin din Muhammad ya tsare Rayyanat da mugun kallo har ta ƙariso ta aje masa abinci. Za ta juya ya ce, "Ke zo nan." Guntun tsaki ya ja haɗi da kauda idon shi ya sake kallon ta ya ce, "Wai ke kan wace iri ce da kika rena ne hakan? Meye matsalar ki da ni tukun?" Kauda idon ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya sake jin tsaki ya ce, "Ki tafi ki bani guri. Duk ranar da na ƙara je kin ce mini wannan sai na yaga miki baki." Ta juyo haɗi da taɓe bakinta ta fara takowa ta je in ta jiyo sallama ta amsa sallamar ta tafi ta karɓo saƙo. In kicin ta tafi da saƙon don inna ta gaya mata abin da za a kawo, wato naman kaji. Tas ta wanke kafin ta zuba a firiza. Ta gyara ta wanke naman ta zuba a firiza. Washe gari Juma'a ta ci kwalliyarta, tana zaune abinta a ɗaki ta gama karatun Suratul Kahfi, ta jawo littattafanta na Islamiyya tana bita. Tana haka ne ta ji inna na kwala mata kira. Ta fito da sauri ta je falo ta samu inna da su Saliha da Amira. Nan ta saki fuskanta suka gaisa da Saliha, akasin Amira da ta ko kallon inda take. Inna ne ta kalli Rayyana ta washe baki ta ce, "Dama yanzu nake shirin na kiran ki in ce ki zo ki ci abinci, sai ga su Saliha sun shigo. Kin ga sai ki je ki ɗebo muku abinci ku ci tare." Rayyana ta ɗebo musu abinci a katon plate. Shinkafa ne mai matuƙar kyau da aka yi ta da haɗi mai kyau. Inda ta gama komai, a nan falo suka zauna za su ci abinci. Saliha ta kalli Amira wacce ta mai da hankalinta ga TV, ba ta da niyyar tasowa don su ci abinci. Ta ce, "Amira, zo mu ci abinci, ke muke jira." Ta ɗan magana. Amira ta kalli Saliha sannan ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni ɗin ni nan?" Ta wani ya mutsa fuska tana kallon Rayyanat kamar wata abar kyama ta ce, "Ku ci kawai, a ƙoshe nake. Zuwa an jima da zan ci." Kafin Saliha ta ce wani abu inna ta ce, "Ba na son iya shege, tashi ki je ki ci abinci cikin taro ya fi." "Inna, a ƙoshe nake, sai dai zuwa anjima, ke kika sani," cewar Saliha wadda ta fahimci dalilin da ya sa Amira ta ƙi tasowa don su ci abinci. Suna ce Saliha ke cewa, "Yauwa, idan mun ƙarasa cin abinci ina son mu je ki raka ni gidan su yayan Munir gun Safiya, zan karɓo saƙo a gidansu saboda dai su nake son a yi mini sababbin ɗinkuna." Amira ne ta ce, "To ki gama dai mu je, ko banza dai ina son na je na ga Safiya." "Wallahi kam Safiya na da ƙoƙarin ziyartar mu," cewar Saliha inda ta kalli Rayyana ta ce, "Tare za mu je da ke fa, ki hanzarta cin abincin, na ga sai wani ci kike kamar baki son ci." Ta yi murmushi ta ce, "To so kike ina cin abinci da sauri har na je ya sarƙe ni? Komai ba a hankali ake bin shi yafi." Murmushi ta tana mai kallon Rayyana ta ce, "Haka ne, amma dai kin fiye shiriri ta gun cin abinci. In ni ce ma ai sai in ji ya gimshe ni kafin na ƙoshi. Shi yasa nake cin abu da sauri abuna in kammala cin abinci na ina mai marmarin sa, don haka yafi. Ke ma idan kika gwada hakan zaki ji daɗi." A sanye ta kalli Saliha ta ce, "Har abada bana son sauya tsarin cin abinci na, saboda haka na taso da ni da abba na a haka yake ciyar da ni." Tana kawowa nan hawaye suka zubo kan kumatunta, ta yi saurin tashi ta bar gurin inda Saliha ta bi ta da ido cike da tausayi. Amira ta taɓe baki ta ce, "Kukan me kuma? Ana zaune kalau." Ajiyar zuciya ta yi ta sai, "Ki bari kawai Amira, Rayyanat a bar tausayi ce, domin da ta bani labarin rayuwarta da mutuwar mahaifinta wadda shi kaɗai ne gatanta a duniya, dole za ta yi kuka a lokacin da ta tuna shi." Amira ne ta taɓe baki ta ce, "Allah ya ji kan mamata." "Amin," cewar Saliha wacce ta tashi ta je ta lallaso Rayyana suka fito tare. Amira ganin da Rayyana za a tafi ne yasa ta ce ta fasa zuwa sai dai su gaida Safiya. Ko kaɗan bata damu da haka ba tunda ta fahimci dalilinta. Kyale ta ta inda na suka je suka yi wa sallama suka fita ta yi musu a dawo lafiya. Gidan babu nisa, don haka ne suka bi suna shiga gidan Ta tsaya ta kasa shiga, ba don komai ba sai don hango Munir da ta yi zai shiga mota. Gabanta ne faɗi, ta rasa wani irin mutum ne shi, duk inda ta je sai ta haɗu da shi. Saliha ta riko hannunta tare da faɗin, "Zo mu je mana." Rayanar da take bin Saliha, saboda ta san idan ba gane ta yi ba, ba zai taɓa gane ta ba, tunda kullum cikin niƙaf take. Da sauri ta yi ƙasa da kanta ganin kallon da yake mata. Ya fasa shiga mota ya nufo su, ya zo gab da ita gam ta riƙe hannun Saliha, dama ta gama yarda da ya gane ta. Saliha ko washe baki ta yi, kallon Munir ta ce, "Ya Munir, ina wuni?" Fuskar shi wasai ya amsa mata yana tambayar su ya su Umma, ta ce duk suna nan lafiya. To shi kenan, duka duka nan zan dagata, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke, wato kashi na 5, don jin yadda za ta kasance. Ya gane ta ne ko bai gane ta ba? Yaya abin zai kasance? Amsar na littafi na gaba.